Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Omar. Another episode na shirin mu Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Za mu yi bayani, mutane na tambayan mu wai a tsakanin China da Iran me ke tsakanin su? Wai shin me yasa China ba ta taimakan Iran? Nan nake so in highlight ma mutane, China tana ba Iran wani taimakon da duk duniya Iran ba ta samu wannan taimako. China tana ba Iran taimako a wannan lokaci da duk duniya Iran ba ta samu wannan taimako. Zai yi bayani right now on Qibla FM. Duk wanda kuke saurara wannan lokaci, again welcome to Qibla FM. Za mu je straight away mu fara wannan bayani inda zan explain wanda haɗin kai tsakanin wato Iran da kuma China wanda yana damu America sosai sosai. Wannan haɗin kai ne yana damu United States of America ta hanyoyin da yake suna da yawa. Na farko, kamar da na yi magana da zu, duniya gaba dai yanzu nan, this current time ga, babu wani kasa ɗaya da take ba Iran taimako da zai kai irin yadda take samu daga wurin ƙasar China. China na ba Iran taimako da ke ba Iran dama take yin ababa da dama wanda ke husata wato Donald Trump da kuma ƙasar America. Na farko shine an samu wato Iran wannan sanction inda yake ya hana ta sadda mai wato open market. Ƙasashe da dama sun kiya su sai mai wurin Iran, sun ki. To amma akwai wani kasa ɗaya, ita ne China. China ne ta ci gaba, ta ce ta ci gaba ta sai mai wurin Iran. Kuma Iran kuma mai shine abincinta, abin shanta, shine the biggest abin da yake yana kawo mata revenue. Shi da China ta ce ta ci gaba tana sai kuma, wanda wasu ƙasashe da dama suka ki saye suka juya bayan, shi China ita ta ce a miko mata ta ci gaba ta sayi. As of wannan lokaci da muke maganan ga, ƙasar China tana saye 80% wato mai da Iran ke fita da shi, Iran ta tafi da shi ta je tana neman wa zai sayi. 80% wannan mai nan ƙasar China ita ke sai wannan mai nan. 80% kusan duka kenan. Abu ne da yake wannan favor, ko mu ce wannan benefit da China take samu ciki, yana taimaka Iran kwarai-kwarai. Kafin in bayani kuma, ita kuma China tana ce amfani wannan haɗin kai domin Iran na ba ta discount, tana ba ta wannan mai kuma a sauke, bai da tsada, very reasonable. Shi sa ita kuma China da wannan mai take build economy ta. To amma in ta kise wurin Iran, za ta sai shi wasu wurare kuma da sauransu. Amma akwai wasu hikiman da ke cikin dalilai abin da yasa China take so tana sai shi wurin Iran, banda tana samun good deal. Wannan kuma abu na biyun da ke cikin shine yana bata wani aboki cikin wannan unguwan nan, wanda wannan abokin kuma ba cewa abokin America ne. Ina ce wannan na explain shi easily. Ba cewa wannan abokin ga abokin America ne ko a wannan abokin ta fi son batun America ta fi ni. A ta samu wani abuya ko aboki cikin wannan Middle East wanda yake za ta ce kamar wannan abotan gade na ita kade ne. Shi yasa kenan ya ba China wani influence cikin wannan Middle East nan, yana cikin wannan strategy nan, banda wato economic gains da benefit da China za ta samu. To in muka ci gaba, ga abin da ya sa na ce nan kan Qibla FM, Iran ba wani kasa ɗayan da ke taimaka mata a wannan lokaci kamar ƙasar China. Na yi magana na ce China tana sai 80% mai na Iran. To wannan mai kuma ƙasashe da dama sun bar sai. To abin da kuma America ta so ta yi ma Iran shine ta hana ta sayar da mai, kowai ki sai mai nan, man ya saura gashi zube gida ba mai sai. Daga nan Iran da gwamnatinta, shugabansu Ayatollah Ali Khamenei, she kasa samun kuɗi da zai biya ma'aikatan gwamnati, she kasa samun kuɗi da zai keep government na open, ya kasa samun kuɗi da kuma mai zai build ko develop ƙasar Iran. Kenan in aka kukulle wannan hanyar nan, Gwamnatin za ta me? Za ta collapse ne kai tsaye, za ta faɗi ba da an kai mata wani hari ba. Shi da wannan strategy nan. To amma she Allah ya sa China ta zo ta ce ta siyi wannan mai nan, kuma tana siye shi kuma tana biya. Wannan she ba Iran hanyar survival, ya ba ta wani hanya ne da take samun kuɗi, tana yin wannan ababa da America ta so ta sa ta cikin wani rami ta kasa yi. Wannan mai da take sayar da China she ba ta wannan kuɗin nan tana wannan aikin. To kenan inda ba ta samun wannan kuɗin China nan, me zai faru? To abin da zai faru ne, wurin wannan maganan da Donald Trump ke kira a zuwa yi yarjejeniya, a zuwa zauna a yi kaza, a yi kaza, da wasu barazanan da ake yi mata, da ta tun ta ce eh tuntuni, da ta amsa eh, da duk abin da za ce mata mafi yawanci da za ta yarda ta yi. Amma yanzu abin da Iran take tsoro sosai shine ta kai lokacin da ba ta ta biya kuɗin ma'aikatan gwamnati da kuma ta keep gwamnati na kuma open. To kuma wannan abin kuma China ta magance mata. Nan ya sa ita wato Iran ta zamo tana da taurin kai, ba ta karɓan ko menene da America in ya zo ce a yi kaza ta yi, domin wannan tsoro ba shi tare da ta tun da ta tun ta settle wannan ababen da take son ta yi. Shi yasa wurin wannan yarjejeniyan yake damun America sosai, domin yanzu ga America cikin lissafinta kamar gwamnatin China ne ta bari Iran take survive economically. Yana cikin abin da ke damun America kuma yana ba ta haushi. Amma gwamnatin China kuma ba ta da choice, domin ita kuma abin da yasa na ce maka ba ta da choice, ita kuma tana son ta keep wannan abotan nan ta wannan guwa wanda yake abota ne da ita kuma za ta yi amfani da wannan abota duk lokacin da wani abu ya tashi ta wurin da tana da aboki mai saya mata, tana da aboki da za su aiki tare. Amma ita China kuma ba ta son shanin wato a ce wai ta zo za ta kawo mata taimako na military. Wurin nan ba ta son ta husata America, domin in ta zo fili karara ta ce tana taimaka ma Iran da wato military aid ko wani abu ko example makamai kai tsaye na yaki, za ta husata America. Wannan lokacin nan za su samu wani clash da ya girgiza duniya. China ta sani ba ta so wannan, domin ita China policy ta ne shine mai ba ta shiga yaƙin waje. Ita hankalinta ne abin da za ta yi da ƙasashen duniya, ta yi mai ta yi kasuwanci da su, trade shine yanda take base policy kenan. Shi yasa baka ga wani lokacin da za ka gan China ta tashi ta je wani kasa ta je yaki ko ta je kaza, ba ta yi wannan. Ita policy ta nan daban ne. Shi yasa in ta fito ta yi kaman tana son ta taimaka ma wato Iran da wato sojoji ko makamai kai tsaye, wannan lokacin nan za ta husata America, kuma America kuma ta engaging ta. To wannan kuma ya koma da abin da China take yi gaba, domin ita tana dokar wannan trading da take yin duniya, tana kare kasanta, tana build kasanta. Duk abin da zai zo ya sa wannan abin ya bata, China tana da very careful, ba ta so wannan abin nan. Shi yasa wannan abota da take yin da Iran, ta san kamar Iran za ta bukace taimako da ya fi sayi mai. China ta fahimci wannan. To China ce ta samo wani anya daban da take bi da take taimaka ma Iran, ba da ta fito kai tsaye ta zo ta yi abin da zai kawo wani fada tsakanin ta da America ba. Wani anya China ke aiki da shi? China tana zuwa ta kama Iran technology, tana kama Iran kuma materials. Wannan kayayyakin da take kawo musu, wato kayayyakin ne da in an kawo maka she ka ce, "Oh, ai wannan ne an kawo kaya kaza kaza ne," amma ta kasa kuma wannan kayan kuma in ka hada da shi kana ka yi makaman yaki da shi. Kenan China ta doki wannan wayo ta beat wannan abin da ba ta son ta yi America yi fushi da ita, tana yi amma ta wani huska daban. Yana nan ne kamar mutum in doko wato a lemu in kawo maka in ce na baka kyauta.
Amma shi zamana kamar bawon lemun nan kuma ana yi wani makaman yaki da shi. Kaga wannan lokacin nan kai ka cire bawon kai makaman yaƙin da shi, kaga ba ni za ce na kawo maka makaman ba, amma lemu na baka ka sha ruwan lemu, haka ni zan faɗi. Amma ta kasa ni kuma na san hikima da ke cikin baka lemu, na san da shi ka cire bawon ka hada kaza. Ta wannan anya China tana taimaka Iran sosai sosai. To shi yasa wa'anga hanyoyin da take bi yana bata ma ƙasar America lissafi, yana bata wannan leverage nan, domin mai tana son ta sa screws nan ne kan China, kan Iran, Iran ta jijiki ta jijiki. Amma wannan abin kuma ya sa wato Iran kuma ta samu wannan shi mu ce lifeline line ne wurin wato China. Yau in aka ce Iran ta waye gari yau China ta ce wani 80% oil mai da take sayan nan ba ta sai kuma, to kai saye gwamnatin Iran za ta yi bankrupt, za ta rasa kuɗi da za ta yi wannan baba da shi. Kai saye gwamnatin nan za ta kasa ta biya wa ma'aikatanta da sauransu. To wannan kuma an ce ta collapse kenan. Saboda wannan kuma China tana gan kamar tana taimaka Iran indirectly. Iran kuma ta san haka, ita kuma tana reward China kuma da mai mai sauƙi wanda yake bai da tsada kamar wasu wurare. It's a win-win situation ne, win-win situation ne, domin wannan kuɗin mai nan daga Iran shi ke fund budgetin gwamnati. An ka ce budgetin gwamnati, bi ma'ana kowane shekara wannan kuɗin nan shi ne vast majority kuɗin da ake lissafi duk abin da za yi da shi cikin Iran a yi da shi, kuɗin mai nan. Kuma kuɗin wato a jami'an tsaronsu da sojoji, military, kuɗin mai nan da shi kuma ake cirewa ake wannan hidiman, a biya sojoji, a yi kaza, a build makamai da sauransu. Shi kenan. Sa'an nan kuma talakawan da gwamnatin Iran yake ba su subsidy duka yana cikin wannan kuɗaɗen nan da revenue da suke samu wurin mai, vast majority shi yana ciki. Banda wannan kuma abokanan Iran da suke da shi cikin wato Africa, Nigeria ne, Ghana ne da Lebanon ne, ga sunan ta unguwan ina ne kira su, dukansu suna da kuɗin da ake ba su cikin wannan funding nan, kuɗin mai nan ciki ake cire ake wannan taimakon nan. Kenan wa'anga kuɗin mai in aka rasa wannan kuɗin nan, a government Iran ta rashi wannan kuɗin nan, a shi ke na sha ce gwamnatin nan ta mai ta collapse, ta collapse. Shi yasa wannan abuta da wato take samu tana cin amfanin shi sosai, kuma yana mean a lot for wato to Iran cikin wannan situation nan da ake cikin nan. Yana cikin kuma ta kasa kuma shi Donald Trump ya damu, kuma yana ga kamar ana bin wasu rami ana wannan abin, yana hushi sosai. Amma ta hanyar da ake bin nan ya bai gwada kamar shi Donald, excuse me, bai gwada kamar shi Donald Trump bai da mafita ba, yana da mafita, amma mafitan ya mishi costly, ya mishi tsada. Bi ma'ana me, hanyoyin nan da na sanction nan da su ya daddaure hannun Iran da kafafuwanta ba ta tana sadda mai da China ke sayin nan, in ya bi wannan hanyar nan bai buƙata yi yaki, domin shi kuma abin da yake kiki na bai son yaki, bai so a ce ya je ya yi kaza, in kuma ya je yaki kuma yana so ya yi sauri sauri. Shi yasa inda ya samu wannan hanyar nan ne da wurin zai masa wato Iran ya matse mata, ya so ta yi ƙoƙari ta daga hannu, ya so ta yi ƙoƙarin ta daga hannu wannan wurin nan ta ce kamar ta yadda, amma da wurin kuma bai samu wannan ba. Shi yasa ne recently ya zo ta ɓangaren barazana na kamata hari, domin wannan lokacin nan shi kuma leveraging kenan, yana gan kamar to in dai an jima an yi wani yarjejeniya, kamar da aka sani an yarjejeniya tsakanin Iran da kuma tsohon shugaban America Barack Obama, inda aka zo kuma aka ce wai an wulgi da wannan abin da Joe Biden ya zo ya abide, sun keep wannan yarjejeniyar nan. Amma da shi Donald ya zo ya ce a'a, wannan yarjejeniyar nan bai yi ba, da wasu dalilai da daga baya mun yi bayani. To amma cikin wannan situation ga shi ya ce shi na neman wani abu daban, ya fi ƙarfin abin da shi Obama da Biden suke buƙata, shi abin da yake buƙata daban ne. To nan cikin picture nan duka in ka duba me yake buƙata, abin da yake buƙata, ko da yake bai fada ba, Iran ta yi magana, ta ce kaman ita kuma kaman ta yi wani kuskure kaɗan. Aka tambaye Iran wani kuskure ne, she ta ce cikin wannan yarjejeniyar da suka yi tsakanin su da su Joe Biden da su Barack Obama, wai wannan lokacin nan abin da ke cikin ne ba economic gain, ba wani wato amfanin da America take ci economically, bi ma'ana wurin kasuwanci. Shi suka ce suna so a yi wani sabon yarjejeniya yanzu na yanzu na sun kara business kin sun sai wasu ababa wurin America, including jiragen sama da sauransu. Suka ce sun sa cikin, wai sun yi nazari abin, sun gan kamar shi Donald matsayin shi businessman, yana son duk lokacin da ya wani deal ya zo gida ya zo ce kamar, to, abin nan da na je na yi na kawo alkhairi, na kawo kuɗi, gashi nan mun samu kaza. Shi sa sun ce suna so ya sa ciki. To, wasu mutane da ke kasa da suke jin maganan da suke kusa da shi a Donald Trump suka ce gaskiya ne, ya so ya karɓi wannan abin nan yanda suka zo suka ce suna so su wani deal, sun reduce, su scale down kan enrichment of the uranium, sannan kuma su zo ta wancan ɓangare kuma su zo mai su yi business, su sai jiragen sama da sauran wurin America, wato su build wani alaka na kasuwanci. Wai Donald ya ji daɗin wannan magana, yana so ya karɓi, amma shi aka samu shugaban Israel Benjamin Netanyahu, shi ya doki jirgin sama ya fly da sauri-sauri ya je Washington DC, ya je White House, ya je zauna da Donald Trump, ya ba shi haƙuri, ya ce mishi kaman kar ya yarda da wannan yarjejeniyar nan, ya yi haƙuri ya masa ma Iran dole ne ta kara wato wasu alkawari ciki. Na farko, ta zero, ta ce zero, ba ta produce wannan uranium nan kwata-kwata, na farko kenan. Na biyu kuma, ta yadda kamar ballistic missiles, ba kayayyakin makaman yakinta wannan ta jefa yake ya kai kowane lungu cikin Israel, ta yadda kuma wa'annan kuma ya su yadda a Iran su ce ba za su riƙe wannan makamai ba, sun babbata shi kuma ba su sake yin sababbi. Wa'an gane Iran suka ce ba za su yarda da wannan ba. Inda kaman shi Benjamin bai zo ya masa an sa wannan ciki ba, da Trump ya karɓi wannan dealin nan, da shi kenan da an samu wato wani yarjejeniya. Amma yanzu abin da ke cikin ne wa'annan ababa guda biyu da Iran ta ce ba ta yarda cikin su, musamman ɗaya na ballistic missiles nan, wai ba ta yarda ce ta ba ta duka wanda bai kai wuraren da makiyanta suke, na farko kenan. Uranium nan kuma Iran ta ce wai ba za ta yarda ce ta zo zero ba, sifili, a'a, ta rage shi, ta rage ƙarfin su yanda za su samu kwanciyar hankali, su fahimce kamar ba tana niyya ne ta shirya ba ma ba na yaki ba. Amma in aka ce a ta zero shi zero, ta ce wai akwai amfani da dama da wannan nuclear technology yake yi da take son kasanta Iran kuma ta ci amfani wannan technology nan, wai a tsaya kan haka nan. Amma in dai aka ce zero, a shi kenan, gara ta kare kanta, in an kawo hari ne a zo da hari nan, amma ita ba ta son fada, amma in an mai da ci dole ne, dole ne ta kare kanta. Shi ne wannan position da Iran ta take mai ƙarfi. To, inda kaman China wannan ababa da na yi magana da zu, na yi bayani kan da zu, inda China ba ta wannan ababan nan ne, to kenan da wa'an ganga duka ƙarfi idon ga Iran ba za ta yi ba, da za ta zo wurin nan kawai ta zo ta ce eh, ta amince. Domin me? Domin ta samo kuɗi da za ta biya wato gwamnati, ma'aikatan gwamnatin ta, ta biya kuma wato sojojinta da sauransu, civilian employees ta, sannan kuma me, ta keep garin nan going, ta build infrastructure da sauransu. Ba za ta samu wannan kuɗi ba, ma domin tana samun wannan kuɗin nan ta hannun China, shi kenan shi ta samu wannan leverage, ƙarfi na cewa a'a, wannan ƙarfin nan da China ta zo da Iran da shi ta wurin wannan kasuwanci wani abu ne babba da duk duniya babu waɗanda suke yi ma Iran wannan abin a wannan lokacin ga shi ƙasar China. In brief, in summary, na baku wannan presentation, abu ne mai tsawo, amma Cable FM nan muna magana ne mu explain abin nan yanda za ka fahimce kuma ka fahimce shi kuma da sauƙi. Suna na Fuad Umar. Until the next presentation, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.